Masu sauraro, kuna tare da sashen Hausa na The Sardauna TV a cikin shirinmu na labaran mako, shirin da ke zuwa muku a duk ranar Juma'ar sati. Yau 21 ga watan Maris ɗin shekarar 2025. Da farko, Malama Maryam, ba mu kamar kanin labaran.
Ƙasar Finland ta sake zama ƙasar da aka fi samun farin ciki a cikinta, kamar yadda masu bincike suka tabbatar. Mummunar gobara ta laƙume dukiya a kasuwar Dakata da ke jihar Kano, arewa maso yammacin Najeriya. Wata tsohuwar jarumar fim ɗin batsa ta ƙasar Japan, Riley Black, ta rungumi addinin Musulunci. Ƙasar China ta fara ƙaddamar da darussan ƙirƙirarriyar basira, wato AI, a makarantun firamare da sakandare. Bayan wani mummunan hatsari a Abuja, mutum shida sun rasa rayukansu yayin da motoci 14 suka ƙone ƙurmus.
Amini ya Allah in sa mutane yau su barka su gane Sardauna TV wajen faɗakar da al'umma ba hau.
To, yanzu za mu shiga labaran gadan-gadan. Ƙasar Finland ta sake zama ƙasar da ta fi kowace ƙasa farin ciki a duniya a karo na takwas a jere, bisa ga rahoton farin ciki na duniya na shekarar 2025 da aka wallafa a ranar Alhamis. Rahoton wani cibiyar bincike kan jin daɗi ta Jami'ar Oxford ta fitar ya nuna cewa ƙasashen Nordic kamar Denmark, Iceland da Sweden sun kasance a matakin gaba a jerin ƙasashe mafi farin ciki a faɗin duniya. Bincike ya nuna cewa farin ciki bai dogara da arziki ko ci gaban tattalin arziki kaɗai ba, sai da amincewa, dangantaka da mutane da jin daɗin wato kasancewa a wuri. John Clifton, shugaban kamfanin bincike na Gallup, ya ce idan muna so mu samu al'ummomi da tattalin arziki masu ƙarfi, dole mu saka hannun jari a cikin al'amuran farin ciki da juna. Masu bincike sun gano cewa abubuwa kamar cin abinci tare da wasu, samun wanda za a dogara da shi da girman iyali na taka muhimmin rawa wajen samar da farin ciki. Misali, a Mexico da Turai, iyalai masu mutane huɗu zuwa biyar sun fi jin daɗin rayuwa. Yayin da ƙasashen Turai suka mamaye manyan matsayi a jerin ƙasashen farin ciki, Amurka ta sauka zuwa matsayinta mafi ƙasƙanci, inda ta koma na 24 bayan kasancewa ta 11 a shekarar 2012. Binciken ya nuna cewa yau mutanen da ke cin abinci su kaɗai a Amurka ya karu da kashi 53 cikin shekaru 20 da suka gabata, wanda ke nuna da ƙarancin dangantakar zamantakewa tsakanin mutane. Ƙasashen Costa Rica da Mexico sun shiga cikin sahun ƙasashe 10 mafi farin ciki a duniya a karo na farko, yayin da Isra'ila, duk da yaƙin da take yi da Hamas, ta tsaya a mataki na takwas. A ɗaya ɓangaren kuma, Afghanistan ce ƙasar da ta fi kowace rashin farin ciki a duniya, inda aka gano cewa mata a ƙasar na fama da rayuwa mafi tsanani. Sierra Leone ta biyo baya a matsayin ƙasa ta biyu mafi wahalar rayuwa, yayin da Lebanon ta kasance ta uku a ƙasa. Rahoton ya bayyana cewa kusan kashi 19 na matasa a duniya sun ce ba su san wani da za su iya dogara da shi ba. Wata gobara ta tashi a kasuwar 'yan gwangwan da ke Dakata a jihar Kano, inda ta yi barna mai yawa tare da haddasa asarar dukiya ga darajar ta kai biliyan wato naira biliyan. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya tabbatar da faruwar lamarin, yana mai cewa babu asarar rai a abin da ya faru. Rahotanni sun nuna cewa gobarar ta fara ne sakamakon wata matsala da ta taso daga wato sandunan wutar lantarki, inda daga nan aka ci gaba da wato wutar ta ci gaba da bazuwa. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, Ahmed Bakori, ya ziyarci wurin da lamarin ya faru, inda ya bayyana gobarar a matsayin abin takaici. Hakanan ya tabbatar da cafke wani mutum da ake zargi da ƙoƙarin satar kayayyakin da a lokacin da gobarar take ci. Ya ce za a gudanar da cikakken bincike domin gano musabbabin afkuwar lamarin tare da ɗaukar matakan da suka dace don hana irin haka ta sake faruwa nan gaba. Kwamishinan ya kuma jinjina wa jami'an hukumar kashe gobara da wato mazauna yankin bisa ƙoƙarinsu na daƙile wutar kafin ta yi barna mafi girma. Wata tsohuwar jarumar fina-finan batsa daga ƙasar Japan, Ray Lil Black, wadda ake kira da K Asakura, ta bayyana cewa ta karɓi addinin Musulunci. A halin yanzu ta cire dukkan hotunan batsa daga shafukanta na sada zumunta, inda wato ta kuma fara nuna bidiyon kanta tana azumin watan Ramadan a ƙasar Malaysia. Ray ta wallafa bidiyon wato kanta a shafin na sada zumunta, inda ta nuna yadda take yin azumin Ramadana a Kuala Lumpur, babban birnin ƙasar Malaysia. A cikin waɗannan bidiyoyin an ganta wato tana yin buɗe baki a masallatai sanye da tufafin al'adar Musulunci. A cewarta, tun daga ranar 2 ga watan Maris ta fara nuna sha'awarta ga addinin Musulunci ta hanyar bidiyo a TikTok, inda ta sanar da cewa za ta fara azumin watan Ramadana. A makon da ya gabaci watan Ramadana, Roy ta shirya wani taro da magoya bayanta a Marina Bay Sands da ke Singapore, inda aka bata kyaututtuka da za su taimaka mata wajen nuna yin ibadar ta addinin Musulunci. A wani sako, Ray ta bayyana farin cikinta game da shigarta wannan wato wata mai alfarma, inda ta ce, "Ina fatan za mu samu kyakkyawan wata da kusanci da Allah da kuma kusanci da 'yan uwa, dangi, 'yan uwa maza da mata. Ina matuƙar farin ciki kuma ina fatan Allah da ku duka za ku bani ƙarfin gwiwa don shiga wannan wata," a ce wata kamar yadda kafar World of Blog ta bayyana.
A ranar 9 ga watan Maris, Ray ta ci abincin buɗe baki na farko tare da yin sallah a Kuala Lumpur. A ranar 10 ga watan Maris kuma ta nuna bidiyon kanta tana yawo a birnin sanye da hijabi, inda ta kuma wato ɗauki hoto a wajen shahararren masallacin Masjid Sri Sendayan. Tun bayan da ta karɓi addinin Musulunci, Ray ta cire dukkan hotunan batsa daga shafukanta. Ƙasar Sin ta sanar da shirin kaddamar da darussan fasahar basira ta wucin gadi, wato AI, a makarantun firamare da sakandare daga watan Satumba domin bunƙasa basirar matasa tare da ƙara haɓaka ci gaban fasahar AI a ƙasar. Hukumar ilimi ta ƙasar ta bayyana hakan a shafinta na yanar gizo a ranar Juma'a da ta gabata, inda ta ce makarantu za su ƙirƙiro tare da tafiyar da darussan AI tare da shigar da su cikin ayyukan wato bayan makaranta da bincike da sauran tsare-tsaren ilimi na ƙasar. Haka kuma shirin zai wato haɗa makarantu da manyan kamfanoni, jami'o'i da cibiyoyin bincike domin haɗa kai wajen koyar da darussan na AI. Ana sa ran akalla ɗalibai za su samu awanni 8 na darussa na AI a kowace shekara, kuma ana iya koyar da su a matsayin darussa na kansu da kuma a wato a haɗe da sauran darussan kimiyya da fasaha, wato wanda aka sani da IT. Wani mummunan hatsari ya afku a kusa da gadar Nyanya da ke birnin tarayya Abuja, wato wanda ya sanadiyar mutuwar mutum shida tare da ƙonewar motoci guda 14, kamar yadda 'yan sanda suka tabbatar. Hatsarin ya faru ne a yammacin ranar Laraba da misalin ƙarfe 6:58 na yamma, lokacin da wata tirela mallakin kamfanin Dangote ɗauke da siminti ta kubuce wa direban yayin da yake ƙoƙarin shiga gadar Nyanya daga AYA. Tirelar ta afka wa motocin da ke cikin cunkoson ababen hawa, inda hakan ya haddasa gobara mai muni. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, wato mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Abuja, SP Josephine Adeh, ta bayyana cewa jami'an tsaro sun samu kiran gaggawa daga ofishin 'yan sanda na Kawo, inda aka sanar da afkuwar hatsarin. "Muna samun labarin, jami'anmu tare da haɗin gwiwar jami'an kashe gobara da sauran hukumomi suka isa wurin domin kashe gobarar da kuma ceton rayukan mutanen da suka makale," a cewar ta. An bayyana cewa an ciro mutane shida daga cikin baragwazon motoci, amma sun mutu kafin a kai su asibiti. An ajiye gawawakinsu a ɗakin ajiyar gawa na asibitin Kawo. Rundunar 'yan sandan ta Abuja ta mika saƙon ta'aziyya ga iyalan mutanen da suka rasu tare da tabbatar da cewa ana bincike domin gano musabbabin hatsarin da kuma ɗaukar matakin kare faruwar makamancin haka a nan gaba. A nasa ɓangaren, mukaddashin darakta janar na hukumar bayar da agajin gaggawa ta Abuja, wato FCT Emergency Management Department, Injiniya Abraham Muhammad, ya jajanta wa iyalan waɗanda suka rasa rayukansu. Bayanai sun nuna cewa wasu daga cikin waɗanda suka jikata suna karɓar magani a manyan asibitocin Abuja, ciki har da asibitin ƙasa, asibitin Asokoro, asibitin State House, asibitin Custom da kuma asibitin Nyanya. Hukumomi sun buƙaci direbobi da su kula da dokokin hanya domin gujewa afkuwar irin waɗannan mummunan haɗari a nan gaba. To jama'a, ana sauraron mu ne daga nan sashen Hausa na Dissident TV. Da wannan nake ci muku kuma asalam. Sai dai kar a manta a cigaba da bibiyar mu a shafinmu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun rahotonmu cikin bidiyo da rubutu. Ma'assalam.
The Sardauna TV.
Hausan.